Ruwa Biyu, babi na 42. Bismillahirrahmanirrahim. Da suka tsaya suna kallon mamaki yadda muhawara ta kaure tsakaninsu. Ƙarshe dai dole suka sake kayan hannunsu sakamakon ɗaukar da ya yi mata. Yana fitowa ya samu Anya a tsaye, haka ya wuce ta tare da tsare masa taxi. Suna shiga ba su tsaya a ko'ina ba sai ƙofar gidan tare da biyan kuɗin motar. Za ta mishi gardama ya janyo ta a hankali ya fidda ita. Suka nufi cikin gidan, tun a falo yake watsar da kayan jikin tare suka shiga ɗakin ta. Zara rigar ya yi tare da zaunar da ita a bakin gadon, ya duka tare da sumbatar cikinta. Yana wasu sauƙi ajiyar zuciya. "Baby, I'm deeply sorry. Ga daɗin kinan ya zo, da fatan ba a yi bashi da shi ba." Banza ta yi da shi ta nemi ƙwace kanta. Cire babs ɗinta yana murmushi tare da kama nipples ɗinta yana murzawa. Riƙe da kallon cikin idanuwan shi. "Kai da ka manta komai, mai za ka yi da shi? Me za ka yi da abin da baka san mafarin shi ba? Ƙyale dan Allah, cikin kuma da kake kira naka, kar ka fara wannan yunkurin domin allura za ta tono garma." "Ba damuwa. Idan aka bani haƙina daga nan sai ki ci gaba da bashinki." Ya kwantar da ita a hankali tare da gyara mata kwanciya. Hannun shi ya kai tsakanin cinyar ta yana shafa zuwa kan ɗinta wanda suka kasance farisal. Ya fahimci Sidra tana son farin ina waya. Dan ya sha ganin ta ne lokacin da suke tare, sannan ko night gown ɗin ta farare ne, bai cika ganin ta da wasu ba. Sai dai pink, purple, red, green, kuma irin shegun nan wanda ake kira da ɗan ɗarin kiɗi tsirara. Haka ma a nan yana yawan leƙa ɗakin ta idan ta yi barci ya hango cikin fararen kaya ko pink da ta san yadda take kashe shi da wannan shigar da ba za ta rinka yi ba. Duk ranar da ya ganta cikin wannan shigar kwana yake yana tsula fitsari. Yau ko ga shiga yar matar shi. Don haka ya shiga juya ta son ran shi tare da cewa, "Na ji likita ya ce ba a son kina kwanciya da gingine. Ko za ki zo ki yi abin da kika faɗar ne? Maza ga ni ki cinye ni. Gani ba na son abin da kike min. Waye kai? Ba na son kana taɓa min mijina. Saboda ban san waye kai ba," ta faɗa tare da kau da kanta gefe. "Oh, kin san zaki min haka ne yasa kika taɓa ni? Kin san ba za ku bani haƙina ba, waye ya ce ki taɓa ni?" Ture shi ne cikin masifa da fasata an ce mishi, "Ka san da haƙin ka ce baka san ni ba. Ayyo, ga ni ganta lalliya mahaukaciyar baban lagaji. Bari ka juya ni son ranka saboda baka damu da halin da zan shiga ba. To ka sauka a kaina domin ciki na yana ciwo." "Ai wai ko dan kin ga an yi kike wannan masifar? To bari na gaya miki, wallahi baki isa ba, kuma idan na so ƙara aure babu abin da kika isa ki mun. Kuma tun da kika tsokano ni wallahi sai na kashe wutar da kika kunno min." "Lalle ko kai a nufin ka kishi nake da waccan halittar? To kayi kuskure, domin wallahi ba haifi matar da zan yi kishi da ita a kanka ba." "To kishin me zan yi bayan ni na fara koya maka yadda zaka ci mace? Na haka babu wannan maganar." Bai damu da cikin jikinta ba domin yana jin haushin abin da ta ce mishi. Cire mata pant ɗin ta yi ba tare da wani ɓata lokaci bai shiga tura mata ɗan saƙo har sai da ya burgita mata lissafi. Tana kuka tare da riƙe shi har sai da buƙatar su duka suka ta biya kafin ya dangwala goshinta. "Magulmaciya, in ce ko rana kike na rabu da ke, aka yi kika dawo sama na?" Zara jikinta ta yi tare da barin ɗakin ta nufi banɗaki tare da sake murmushin jin daɗi. Ko babu komai ta dawo da mijinta rayuwarta. Ta ga shegiyar da za ta kuma dawo mishi ta gani. Tana wanka ta shigo, haka suka yi wankan tare. Son ya ɗauko wata bum short ya bata da half vest suka zauna a ɗakin. Maganin ta tare da duk abin da take buƙata duk shi yake kula da haka. Ina zaune ta ɗaura kanta a cinyar shi tana kallon shi, sannan ya ce mata, "Ya aka yi sai take kawai kika gani ko wani ya gaya miki cikin ne?" A hankali ta miƙe zaune tana kallon shi kafin ta ɗauki hannunta ta riƙe nashi ta ce mishi, "Wata mata ce ka ba ta laptop ɗinka da kuɗi ta kawo min na bar garin. Amira." Lumshe idon shi sannan ya buɗe tare da sumbatar goshinta. "Sidira, Allah ya nufa ina da nisan kwana ne. Sidira wasu dangin al'ajabi ne, Allah ya ba mu lafiya." Shiru yayi tare da ɗauke zancen ya shigo mata da yaren da ya fi ƙwarewa a kai domin ya san abin da yake da lissafin shi. Ture shi ta yi domin ba isar ta yi ba, kawai ta sauka akan shi ne saboda ganin yadda ya taho lokaci guda. Don haka tana ture shi ta ciro shugabar karamar hukumar wandon shi, kawai ta shiga murza kan ring ɗin. Sake ihu ya tare da tura mata, sake riƙewa ta yi cikin ƙwarewa ta shiga cakuɗa mishi tun daga 'yan uwa biyun nan har zuwa sama. Riƙe zanin gadon ya yi tare da cewa, "Don Allah kar ki kashe ni da salonki. Idan kika bari na san na dawo tunani na, wallahi na san Sidra ne a gabana." Tare da sake murzawa ta yi cikin wani irin salo tare da kai bakinta ta kuma lasar shi har zuwa bakin hall ɗin shi. Tana yin sama da ƙasa da hannuwanta. Girgiza mata kai kawai yake yana riƙe zanin gado. Haka take lasar shi tare da bubbuga shi a bakinta tana kallon yadda ya gama rudewa.
Yana jan gashin kanta. "Don Allah shi kika zama haka, ɗauke ki cinye ni, na haƙura na bar miki. Yanzu za ka ga yadda ake cin namiji babu tausayi balle imani. Zan maka cin da gobe kana gani na sai ka ɓoye a barka." Make bamban ɗinta yi tare da miƙewa ta bayan ta yi rungume ta tare da cewa, "Baby love, wani ci ne zaki man da zai mantar da ni? Amma bari na gani ko haka ne da gaske." Yadda yake murza babs ɗinta, ita kuma ta kanta tare da juyar da ƙugunta tare da lumshe idanuwanta. Da ta gaji ta juya tana kallon shi. Wannan style ɗin masu tsohon ciki ne, su ne suke yin shi. Matsa cinyar ta ta yake tare da kai hannun shi yana taɓo jikinta. Shi ya san irin kewarta da yi, wani irin so yake mata da baya gajiya da ita. Shi yasa ko za ta shekara tana cin shi ba zai gaji ba, shi ma yana maraba da haka. A hankali ya shiga zungura mata, tana kuma riƙe shi gam saboda tana jin abin har cikin ranta da bargonta. Kamar za ta yi kuka haka ta dafa ƙirjin shi. Kwallar da take ɓoyewa ne suka shiga zuba sosai yake kai mata last state ɗinta. Kafin wani lokaci jikinta ya saki, duk ta juya mishi ruwanta mai yawa a jikin shi. Murmushi tare da janyo ta suka fuskantar juna, hannun shi ya ɗau ya kai fuskar ta. Ke haƙuri da abin da ya faru. Lumshe idanuwanta ta yi sannan ta ce mishi, "Kamar ya ne? Akwai abin da nake iya fahimtar shi kuwa? Ai tun da ji wancan abin na manta da kowa da komai. Kawai a ci gaba da kashi. Baby love, cikin nan naki ya ƙara miki sweetness. Tun daga ranar da muka samu matsalar nan na fahimci kin ƙara daɗi."
Shi yasa ka ce baka san ni ba a gaban waccan farar fatan ko? Ta faɗa tare da kallon shi. Ki haƙuri, na yi kuskure, amma ba zan kuma ba, ya faɗa mata haka. Hmm, ta ce mishi sannan ta yi wucewar ta ban ɗaki ta yi wanka. Ko jiran shi bata yi ba, tana fitowa ta saka wata riga da zani, a natsa ta yi ɗaurin ɗan kwali sannan ta gyara fuskar ta. Rabanta da kwalliya ita kanta ta manta, sai gashi har da jan baki ta saka, sannan ta yafa babban mayafi. Kallon shi ta yana kwance lulluɓe da blanket. "Ina za ki?" "Neman abokin rayuwata," ta bashi amsa a taƙaice. Bai san lokacin da ya miƙe babu kaya ba yana kallon ta. Me yasa yake ƙoƙarin creating scene ana zaman lafiya? Ai kai zaman lafiya ake, ka ce ba ka san da ba saboda ba ni da wata amfani sai na sex. Dan Allah ki bar wannan batun, ya wuce, na yi mistake kuma ina neman baki haƙuri da abin da na yi, don Allah ki yafe min. Kallon shi ta yi sannan ta ci gaba da ficewa abinta. Dafa goshin sai cikin damuwa, bai taɓa sanin cewa ita ma rikitacciya ba ce sai yau. Tana fitowa falo ta gaba da Anya zaune tana neman ta inda za su fito mata. Murmushi Sidira ta yi sannan ta wuce ta zuwa kicin suna kallon juna. Haka ta gama haɗa mishi abincin wanda kusan pancake ne sai madara da ta san ɗabi'ar shi ce shanta. Sannan ta yi fitowar ta ta jera a gurin cin abinci. Don bakar jaraba tana zaune bata bar gidan ba har ya fito bai ko kalli inda take ba. Zunzurutun shakkar Sidira wacce fuskar ta yake sake bata ce mishi komai ba. Haka ya zauna ya ci abincin tas ya kuma riƙe hannunta yana kallon yadda take game da wayarta. Sidira, duk wanda ya girmama bakin shi ya girmama Allah da manzansa. Sheikh Alim, yaushe ka fara wa'azi? Please mu sallame ta sannan mu gina kanmu da soyayyar gaskiya. To malamin soyayya, ni na hana hakula ta ne? Kai duk abin da ka ce, wallahi idan ka ce zaka aure ta zan hana, ba zan hana ka ba. Kai duk abin da yayi maka. Shirye yana kallanta ya ma rasa me zai ce mata. Kai ya miƙe tare da riƙo hannunta suka tafi har gaban Anya. Ki yi haƙuri da abin da zan gaya miki, ni da matana muna son juna sosai. Sannan duk abin da kika ga na yi mata ne na ga za ta yi haƙuri da ni. Idan ta ga na sauya halina, alhamdulillah, kuma ta yi haƙuri, sai dai ta gaza yarda da cin fuska. Da fatan komai zai wuce. Ni Sidira ce mafarki na tun daga lokacin da na kasa manta da ita na iya zana ta. Ya kamata ki fahimci ƙaunar da nake mata. Dan Allah ki bar mu mu yi rayuwa cikin salama da farin ciki.
Yes, kin mantar da shi abin da ya dace, amma ka sani wallahi sai ka biya abin da kai, sai kin gaza fahimtar kanki balle shi. Thank you. Ta juya tare da barin gidan tana kuka.
Sam haka bai dame ba, kawai dai na san zai yi wuya ta iya rabuwa da shi ne saboda ya iya sayar soyayyar mace. Duk bayan kwana 3 muke zuwa asibiti, idan muka tafi za ta ja shi da hira. Wani lokaci ya nuna mata ni, wani lokacin kuma na ga suna faɗa sosai. Akwai ranar da na ga kamar za ta sumbace shi, na kawai da kaina sai da ya ture ta sannan ya zo ya riƙo hannuna muka fita. Yarinyar kamar za ta yi hauka a gidansu, kowa ya kasa fahimtar komai a kanta. Zunzurutun ta sa wa ranta damuwa, haka za ta biyo shi gida, duk bayanin da zai mata haka za ta yi ta kuka. Tausayi ta fara ba mu saboda batarar da sanya wa ranta. Yau Juma'a shi da Amir suka tafi sallar Juma'a. Ina cikin aikin kawai gabana ya faɗi. Sai da kayan da suke hannuna suka zube, jikina na rawa nake kwashe kayan, ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Haka Momi da Saratu suka zo aka fita zuwa falo, kuka nake sosai har jikina yana rawa.
Tashi ne na wuce ɗaki na yi alwala da sallar. Ina zaune ji dawowar Amin. A nan wani irin kuka kuma ƙwace min. Jikina yana bani wani abu na daban. Tun ƙarfe 2 na rana muke zuba idanuwan mu akan shi har ƙarfe 10 na dare duk sun kwanta. Da yake ya turo mana saƙon zai yi tafiya kallon ƙwallon ƙafa. Jin saƙon na yi kawai tare da jinsa, amma a raina ina jin akwai matsala. Ƙarfe 12 saura ji saukar abu a bakin ƙofar gidan. A hankali na taso tare da buɗe ƙofar gidan. A tsaye na gan shi yana kallon ƙasa. Jikina ne ya mungun sanyi, na bashi hanya ya wuce. A hankali yake takawa tare da matsa hannun shi. Ɗakin shi wuce, zan shiga ya rufe min ƙofar. Ban ɗakin shi ya wuce ya sakarwa kan shi ruwa. Tausayin matar shi da ta ba da rayuwarta domin shi ne ya kuma cika mishi zuciya. Yau da kan shi ya ci amanar ta, ya kwanta da wata mace bayan ita. Yau shi ne ya zina abin da ya faru. Bayan an tashi sallan Juma'a suka rabu da Amin akan zai fita, amma idan ya gama zai dawo da wuri. Bayan sun rabu, shi mutum ne da duk inda ya shiga yake sanyin kasuwanci da ƙasar. Da haka ya fara nufar wani kamfanin haɗa magunguna na Malam Aliyu Mai Nasara. Don haka ya nufa suka kulla kasuwanci da yarjejeniyar za su zama fatina na kasuwanci. Amma da ya mungun ƙara mishi ƙwarin gwiwa kenan ya zuba hannun jari tare da sake neman wani kamfanin Inman da yake Kenya, ya zuba hannun jari a kamfanin tayoyin. Abin ya matuƙar burge mutane, kamfanin yayi. Sannan ya miƙe zai fita, manhajar kamfanin ya ce mishi sa masu kamfanin gobe za su zo. Dr. Isaac da matar shi Inayat za su zo duba kamfanin, ko za su ka zo a yi lunch da kai? Murmushi sannan ya ce mishi babu damuwa, zan zo. Sannan idan akwai wasu kamfanin ka gaya min sai na zuba hannun jari na a cikinsu. I kawai kamfanin zanen gidajen Sadiq Mustapha Lamido yana Germany, su ma muna kasuwanci da shi, za su zo. Akwai wasu 'yan kasuwa guda uku 'yan Najeriya ne, Yunus Mai Nasara, Aman Mandara, sai Ahmad Rumu, su ma 'yan kasuwa ne, suna da manyan jiragen ruwa. A yanzu kamfanin da ya fi kowanne shigo mana da kuɗin shiga na Mahir Muhammad Boliyam, kamfanin tana cikin manyan kamfanonin da suke sarrafa kayan sha. Na gode sosai, kuma ka ce za su zo nan ɗin? Ya tambaya. I, za su zo. Akwai wasu amma gaskiya su uku ne, kuma manyan sarakuna ne da ake je da su, amma na san su ma za su zo launching ɗin. Akwai Sarki Asharaf a ƙasar Jordan, sai Sarki Jalal na garin Daura, akwai Sarki Aman na ƙasar Fasiyan. Insha Allah za su zo gobe idan na jiyo jirgin su zai sauka, kuma za a buɗe taron da su. To ban ji ka ce Mahir Hamud Bolim zai zo ba? Ya tambaye shi yana dariya. Ito gaskiya CEO yana ƙasar Najeriya, saboda wasu dalilai ba zai samu zuwa ba, amma na san duk abin da aka yi za su samu gani, tunda ka san yanzu an ci gaba. Murmushi sannan ya mika mishi hannu suka gaisa tare da yin sallama. Da wannan ya bar kamfanin akan gobe zai zo insha Allah da mai ɗakin shi. Yana fita ya samu wata taxi, kamar jiran shi ake yi tsayar, sannan ya shiga. Yana shiga ya samu Anya a ciki, bai mata magana ba sai ya tsara fuskar shi da yayi. Tunda suka fara tafiya ya ga sun sauya hanya, ya kalle ta, ina zaki kai ni? Inda za mu zama ɗaya, ta ce mishi tare da manna mishi hanki a hancin shi. Ai ta sha waye su uku kafin ya kwanta sai bacci. Duk da maganin ya ci ƙarfin shi, amma kuma haka bai hana shi fahimtar abin da Anya take mishi ba. Sai da ta biya buƙatar ta da shi sannan ta kwanta suka yi barci, wanda farkawar da yayi ya same ta tana zaune a gaban shi. Murmushi ta yi sannan ta miƙa mishi kayan shi. Ba dai da haka take gadara ba. To na ji, sai mu zuba ni da ita. Bai ce mata komai bai saka kayan shi suka fito. Shine suka ijiye shi a ƙofar gidan suka tafi abin su. Shiru yayi abin ɗakin cike da bakin ciki mara misaltuwa, haka yi wanka tare da shiryawa ya fito. Yana jin yadda Sidira take taɓa ƙofar, a hankali ya buɗe mata, kanshi a san me yasa ba za ka gane wace ce ni ba? A shirye nake na maka adalci a duk lokacin da haka ta taso. Don Allah ka daina hukunta da laifin da ban san da shi ba. Bakin shi na rawa ya ce mata, na ci amanar ki ne, na yafe maka, ba na son jin komai akan haka domin jikina ya bani haka ya faru. Maimaita abin da ya wuce kuma kamar isgilanci ne akan haka ya faru da kai. Shi sa ake buƙatar addu'o'in neman tsari daga mutanen banza da miyagun mutane. Ka bar ta da Allah, yana sane da kai. Me na yi Allah ya bani mata ta gari haka? Ya tambaya hawa yana zuba idanuwan shi. Niyyar ka, halinka su ne jalinka. Kai mutum ne da ka tallabe rayuwar marainiya irina. Shi sa Allah baya taɓa barin zaluncin da za a aikata maka. Amma ba za ki taɓa zargina ba? Murmushi dai sannan ta ce mishi, akan me zan zarge ka? Sai dai idan ba mu shirya rayuwar mu da adalci ba, sai dai idan ƙarya muka yi a rayuwar auren mu. Akan me zan zarge ka, Alim? Ko samun ka ne da mace saman kanka, wallahi ba zan taɓa zargin ka ba. Uzuri zan maka na kuma duba meye nake buƙatar gyarawa a tare da ni, saboda kar zuciyarka ya karkata da sabon Allah. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.